Majalisar Dattawan Najeriya ya bayyana cewar gudun kar yaƙin duniya na uku ya afku, ya kamata Najeriya ta sanya baki a yaƙin da ake yi a tsakanin Falastini da kuma Isra'il. Dan majalisa daga jihar Kano, Sanata Kawu Sumaila, ya buƙaci Najeriya ta sanya baki, ma'ana dai ta goyi bayan tsagaita wuta a yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Falastin. Kawu Sumaila ya ƙara da cewar an zo gabar da ya kamata Najeriya lalle ta sanya baki a ciki, duba da yadda ƙasashen duniya ke ci gaba da sanya baki akan a tsagaita wuta. Yana mai cewa irin kisan kiyashin da ake yi wa ƙananan yara a Falastin da kuma karya dokokin yaƙi da Isra'ila ta yi, abu ne da ya kamata a ce Najeriya ta magantu a kai.
To, a gaskiya ne mun ɗauki matsaya, wato abin da muka gani bai kamata a ce an kai ga irin wannan matsaya Najeriya ba ta yi wani abu a kai ba, domin matsayinmu a Afirka da matsayinmu a duniya da kuma yadda mutane suke tunani shine muka haɗu muka zo da ƙuduri, muke kira ga ita gwamnatin Najeriya ta haɗa hannu da Majalisar Ɗinkin Duniya wajen ganin an kawo ƙarshen wannan abin da ke faruwa, domin halin tasku da jama'a suka shiga. Kuma wannan ita ce buƙatar mu ta farko. Buƙata ta biyu kuma, muna goyon bayan a bawa kowanne yanki gashin kansa, ba a je a tilasta wasu da korarsu daga inda suke a bisa fin ƙarfi da zalunci ba. Mu kaga mutane muke wakilta, wakilin mutane ne ni. Me abin da mutane na suka fi damuwa da shi ko kuma hankalinsu yake kai? To, abin da muke kallo, tunda ai ƙasar mutanen ƙasar su ne mutane. Na ga tunanin mutane da damuwar da suke nunawa saboda yanda ran ɗan adam ya zama kaman ba da ɗan adam ba, yanda ake karya dokokin yaƙi da dokokin mutuntaka ta ƙasa da ƙasa. Dole a ce mu yi magana. Ita kuma ƙasa ai ba zaman kanta take ba, zaman mu take yi. Saboda haka mu ne wakilan ƙasa, sai mu ji hankalinta idan ba ta yi abin da ya dace ba.
Ba kwa ji hakan zai sa kamar dangantaka ta tsami tsakanin Najeriya da Isra'ila, tunda kamar ita Isra'ila ba ta son ma ta dage kan cewa ba batun tsagaita wuta, kuma wannan abin tana yi iya rai iya fama?
Ba Najeriya kawai ba, Afirka ta Kudu da shugaban Afirka ta Kudu, ga yadda suka tsaya suka yi magana suka faɗi matsayinsu a fili, ga yanda ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito ta faɗi matsayinta a fili. Ƙasashe da yawa sun fito sun faɗi matsayinsu cewa Isra'ila tana da amfani da ƙarfin da ya fice kima a kan Falastinu, kan mata da yara da tsofi da makaranta da wajajen ibada, wanda bai kamata ba. A idan wani zai ɓata rai yana yin zalunci, ina ganin ba za ka ce wai shikenan ya dai idan ba zai ji daɗi ba, kai kuma shikenan za ka yi shiru. Bai yiwu ba. Abin da ya faru dai, wannan kuduri ni ne na kawo shi, ni ne na kirkire shi, ni na zo da shi, na tuntuɓi 'yan majalisa su bani goyon baya. Sai da aka sami 'yan majalisa kusan 45 suka samu hannu akan wannan kuduri nawa. Tun kusan shekaran jiya ake abu ɗaya zuwa jiya har zuwa yau. To, ka san turka-turka ta majalisa da ƙasa, aka kai aka kawo dattawa dai a ciki, aka yi mana, aka zo aka ɗan daidaita cewa to, Sanata Adamu Aliero ya karanta, duk da dai nawa ne, amma shi ɗin ya karanta, shi kuma Abaribe daga jihar Abia ya goyi baya, alabashi mu kuma duk mu ba da namu gudunmuwa.
Kawu Sumaila kenan, ɗaya daga cikin 'yan majalisun dattawan Najeriya daga jihar Kano. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da ake ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin Isra'il da kuma Falastin, wanda Isra'il ke ci gaba da lugudan wuta akan Falastinawa kan rigimar su tsakaninsu da Hamas, inda a gefe guda ita ma Falastin ɗin take ci gaba da ragargazar Isra'il, wanda take kai musu mabambantan hare-hare bayan ci gaba da samun goyon baya daga ƙasashe daban-daban da ta fara yi.